Sai suka fara buguna. Da suka fara buguna, sai wani ya ce a yi mata a min
Yi haƙuri. Hamdiya, ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yi min fyaɗe, a yi min bidiyo a watsa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa, a ciki har da mamana da babana, a ciki har da momi da babana. Sai ya ce kawai a harbe ni. Sai ya ce akwai 'yan sanda a kusa da gurin da suke, za su iya jin karar bindiga su zo. Sai suka, ban san me suka ɗaure ni da shi ba, sai suka rufe min baki da hanci, sai suka ɗaure min hannuwa ta baya, sannan suka sa wani abu suka ɗaure min wuya, ban san ko meye ba. Sai suka ɗaure min wuya na, ban san ko meye ba, sai na bana iya buɗe ido na in gasu. Sai suka ce min idan na je lahira na gaya wa Lamidon da ya aiko ni cewa kafin ya bani kuɗin kwangila na, to sai dai ya taya ni da addu'a. To ba zan iya yin magana ba lokacin, ina jin sanyi hijabi na, ashe jini ne yake zubowa ta hanci na. Da suka tabbatar da bana iya numfashi, sai suka yadda ni wajen, suka tafi abinsu, suka bar ni gurin, suka tafi suka bar ni. Da suka bar ni, ban san lokacin da na tashi, saboda ban san tafiyarsu ba, ko da suka tafi na suma. Bayan ban san lokacin da na ɗauka kwanci gurin ba, sai na je hau.
Please allow her, allow her, please.
Na gode. Sai na ji an watsa min ruwa. Da aka zuba min ruwa, sai ya tallabo ni. Wani mai mashin ne.
A ina suka jefar da ke?
Mai babur ɗin da ya ɗauko ni ya ce a garejin Shafi'u, kusa da garejin Shafi'u, a nan suka yadda ni kafin shigowa cikin garin Sokoto. Sai ya zuba min ruwa, ya rungumo ni, ya ce, "Baiwar Allah, me ya same ki?" Na ce, "Don Allah ka taimaka ka kai ni police station, barayi ne suka sato ni." Sai yana da ruwa ya ɗauka ya bani na sha. Da ya bani ruwa na sha, sai ya aza ni gaban babur, ya runguma ni, yana tafiya. To a jikin shi nake kwance gaba ɗaya. Sai ya shigo da ni, kafin zuwa kan wuri sai ya sauke ni. Aha, sai na tambaye shi, "Don Allah nan ina ne, wani gari nake?" Ya ce min Sokoto. Na ce mishi a ina? Ya ce kafin garejin Shafi'u. Ya ce, "To don Allah ka kai ni police station." Sai ya ce, "To wani police station?" Na ce ka kai ni police station ɗin 'yan murna. Can ne kusa da can ne police station ɗin da na san tana da girma Sokoto, zan samu tsaro. Kafin ya kai Sokoto, a jikin shi nake saboda ban iya zama da kaina, kuma komi ban iya yi da kaina sai da taimakon shi. Amma ina jin shiɗata tana ƙoƙarin fita, ina fisgota da ƙarfi. Sai muka kai wani guri, sai ya ce ya saukar da ni, ya ce min, "Ya sunanki?" Na ce mishi Maryam. Sai yake ce min dan in na ce Hamdiya maybe ya sani, tun da bidiyo na lokacin ya yi ta yawo. Sai ya ce min, "To Maryam, ki yi haƙuri na sauke ki nan. Idan na ce zan kai ki can za ki iya mutuwa, kuma in kika mutu ban san wanda zai shaiduna ba sai Allah. Ba wanda zai fitar da ni, za a ce ni na kashe ki, tunda kin san yanzu Najeriya babu gaskiya." Sai na ce mishi, "To na gode." Sai ya ce min na tsaya nan. Idan na tsaya na tare abun a daidaita sahu cikin mutane, ya ce ko na mutu a hannunsa za su ba da shaidu. Na ce mishi na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai ya shiga wata kwana ya sauke ni. Sai na ƙara rarrafowa na fito. Da na ƙara rarrafowa na fito, sai wani mai
Ba kya ma iya tafiya da ƙafanki.
Eh, ba na iya tafiya.
Sai dai rarrafe.
Sai dai rarrafe. In na rarrafa sai in zo. Sai mai adaidaita sahun ya zo ya ɗauke ni. Ina na tare mai adaidaita sahu ya tsaya. Da ya tsaya sai na ce mashi, don Allah ka taimake ni ka kai ni police station ko ka kai ni asibiti ko ka kai ni gidanmu da ke nan gangaren mai shinkafa. Ya ce haka ba zai iya kai ni asibiti ba ko gida in mutu a hannunsu, sai dai ga 'yan sanda can bakin rawun zai taimaka min ya kai ni hannunsu. Da ya kai ni hannun 'yan sanda muka je gurinsu, sai suke tambaya ta da ina nake. Na ce da Acida. Suka ce me ya ji min ciwo a hanci na jini yake zuba. Na ce musu ban sani ba. Ya aka yi na zo nan? Na ce ni ma daga kai caji ban san ya aka yi na tsinci kaina a nan ba, saboda na san 'yan sanda ne kuma ba kowa ba ne mai gaskiya. Sai suka ce min to a kai ni police station ɗin, police station da take Daɗin Kowa tasu kenan. To sai suka muka tafi da ni da ɗan sandan, au da ni da mai adaidaita sahun. Kafin na je gurin, abin da yake shaƙi da wuyana ya ƙara saka na suma. Na daɗe a hannunsu. Suka ce mishi ba za su karɓi gawa ba saboda ba su sanya aka yi na mutu ba. Sai suka zuba min ruwa, nan ma na ƙara tashi. Allah ya ban iko na kwatancin gidanmu inda aka haifi mahaifiyata nan cikin Sokoto State kenan. Suka zo, ko da suka zo kawo na bai gida, sai ya ce don Allah to su taimaka mishi su kai ni asibiti. 'Yan sandan ma suka rako mu, kuma su suka warware min ɗaurin da aka min a wuyana. Suka
A lokacin da mutumin nan ya ɗauko ki, bai kwance igiyar da ke wuyanki ba?
Ai ni ma ban san da ita ba. Na zata shaƙe ni suka yi, zafin nake ji.
O ashe ɗaure ki aka yi.
Ashe ɗaurin ne.
Inna ilaihi raji'un.
Sai ɗan sandan ya kwance min. Yan uwana suka mishi godiya, shi dai mai adaidaita sahun tare muka kwana da shi asibitin.
Kai, kina da lambar bawan Allah nan?
Tun daga ya tafi bani da lafiyar nan har yau ban ƙara ganin shi ba.
Allah dai ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mishi da alkhairi. Za mu yi sanarwa ta musamman in dai har in kika gan shi za ki iya gane shi?
Wallahi ba zan iya gane shi ba.
Kenan, ci gaba da bayani.
Sai aka ɗauke ni aka kawo, washe gari aka sallamo mu muka dawo gida. To ko da aka kawo ni gida, kafata da hannuna sun kumbura, komi ban iya yi da su. Ashe sun ji ciwo. Inda suka yi buguna kenan, dan ba su yi amfani da wuƙa ko wani makami ba, da hannu suka yi duka na, sai wannan shakar. Aka kira mai gyara ya zo ya gyara min hannuna da ƙafana. Sai da yamma wani mutum ya zo, sunan shi something da Buyawa Isa in kiyasta, amma asalin sunan ne da yake ina kiran shi da Baba ban riƙe ba. Ya zo ya duba jikina, yake tambaya ta akan bidiyon da na yi. Na gaya masa ko me yake faruwa, yake ce min shi yana tare da kalamai na. Ya ɗauke ni ya kai ni asibiti, aka mun hoto, aka bani magani, na dawo gida. Bayan kwana 2 da faruwa abin, sai aka ce wasu mutane sun zo ƙofar gidanmu suna nema na, wakilan gwamnati. Sun zo a ci da sun taho ta dan lokacin tunda aka mun wannan bugun, kawuna ya ƙwace ni da hannun kakata ya kawo ni cikin gari. Ba a bari kowa ya kai ya gani, kuma an ƙwace mun wayoyi, in ba an san mutum ba ba a bari ya zo. Wata Maryam ta kira ni take ce min wasu wakilan gwamnati sun ce za su zo su duba. Na ce mata zan yi magana da kawuna. Kawuna ce bai amince ba, a bar kulawarsu a hannuna, su dai kawai a shafa min lafiya.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Sai da suka ga basu sun zo nan, sun yi a basu su gani basu gani ba, sai suka je can a cire gurin kakata, suka ce sun zo ne za su ɗauke ni su kai ni asibiti a duba lafiyata da sauransu. Sai aka haɗo shi, aka haɗo su da kawuna ya zo ya duba ni. Da aka haɗo ni da A'a.
Kuma ma'aikacin gwamnati ne, wakilin gwamnati ne?
Eh, sun ce wai wakilan gwamnati ne, ta ce za a zo a duba ni.
To waɗanda suka sun barki ne a matsayin kin mutu fa?
Eh.
To me dalilin zuwa a diba ki kuma?
Eh, ai ka gani ban san suwa suka mun ba.
Eh, baki sani ba.
Eh.
Sai to shi kenan, ci gaba da magana.
Sai suka ce an ce a zo a duba ni. Sai na ce musu ni ba za ni ba gaskiya, saboda yanzu ban yarda da ku. Suka ce ban yarda da su ba. Na ce eh, gaskiya ban yarda da ku ba, saboda idan wallahi duk abin da ya same ni sai ya shari'a da shi, tunda yanzu ya fito ya faɗa ya nuna duniya yana tare da ni. To ranar da za mu tafi asibiti kuma Washe garin ranar da abin nan ya faru, sai ya turo yaransa guda biyu, Garzali.
Shiwa?
Shi wanda ya ɗauke ni ya kai ni asibitin, da Garzali da Madassuru. Suka zo suka ce baba ya ce mutanen nan ya yi magana da kowaye ne, kwamishinan 'yan sanda, ya yi magana da kwamishinan 'yan sanda, sun ce abin da kawai suke buƙata in hau social media in janye kalamaina. Sai na ce musu wallahi ba zan yi ba, ba zan hau in karyata kalamaina ba, saboda na san abin da nake faɗa ba kasafi ba ne, abin da kowa ya san yana faruwa ne, kuma ma na rage wasu abubuwa daga ciki, saboda haka ba zan janye kalamaina ba. Sai shi Garzalin yake cewa to shi tsiye suka yi wa baban, sun kira shi wai sun sa shi, sun ce yana ciki, don Allah suna neman shi da ya fitar da hannunsa a kaina, za su mun wulaƙancin da ko iyaye ina sai sun ji nauyin a ce ni yarsu ce.
Da Garzalin kenan da?
Shi Garzalin yake gaya mun sun yi magana da baba, abinda su suka gaya baban, baban ne ya gaya musu yaye da wa'ancan mutanen. Sun ce za su mun wulaƙanci. Na ce to ni ba zan hau in ƙaryata kalamai na ba, saboda na san abin da na faɗa ba ƙarya ba ne. Sannan ni tarihin rayuwata ban taɓa zuwa kulab ko wurin caca ba ko wani wuri na asha. Suka ce min to ai na taɓa magana a Freedom na ce ni ba 'yar ƙasa ba ce, kuma an ce na taɓa fim. Na ce musu tabbas na taɓa fim, kuma mahaifiyata ta hana ni na hannu. Kuma na yi fira a Freedom na ce ni ba 'yar ƙasa ba ce saboda wani abu ne wanda ya shafe ni na daban, amma ai waɗanda suka ɗauko ni a gidan kakana suka ɗauke ni, kuma a ciki aka haifi babana. Na gaya musu, sai suka ce to yanzu me nake nufi, zan yi ko ba zan yi ba? Sai na ce musu to idan har na yi bidiyo sai dai don mutunta baban shi da ya ɗauke ni kai na asibiti, amma ba dan zan yi wani abu ba, kuma ba zan karyata kalamai na ba, sai dai na bada haƙuri. Sai aka ce mini to shikenan na zo na yi bidiyo na bada haƙuri. Aka zo aka ɗauke ni, suka washe gari suka zo suka ɗauke ni suka kai ni inda baban. Da suka kai ni inda baban, shi ya gaya min abin da zan faɗa a bidiyon, dan na yi wani ma ya sa na goge ya ce bai yi ba. Sai ya gaya min duk abin da na faɗa a wannan bidiyon da na yi da farin mayafi, shi ne ya gaya min, ya ce na faɗa, na faɗa. Da na faɗa sai na dawo gida. Washe gari sai na kira shi na ce mishi baba wa zai ga, a lokacin da nake bidiyon sai na ce mishi baba idan aka yi bidiyon nan wa zai gani? Sai ya ce direct zai tura wa gwamna, kuma zai tura wa kwamishinan 'yan sanda. Insha Allahu sun yi mai alkawarin muna shiga kotu za a yi watsi da shari'a. Sai na ce mishi to shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sai yake gaya mun ba a gwagwarmaya ana tafiya da kafa, ba a gwagwarmaya kai da iyayenka kuna rayuwa a ƙauye, ba a gwagwarmaya ko kafa aka sa aka ɓalle ƙofar gidanka za a shiga, ba a gwagwar dan.
Ya dai lissafa miki.
Eh, abubuwan da ba a gwagwarmaya don su. Ni kuma sai na ce mishi to ai ita gwagwarmaya da zuciya take, kuma cikin jini Allah yake yi mutum. Na tashi na tafiya ta. Da na tashi na tafiya ta, sai washi gari muka tafi kotu. Da muka tafi kotu sai ya kira ni ya ce mun ba zai samu damar zuwa kotu ba. Duk da ya gaya min an ɗauki lauya, har ranar da za mu tafi kotu ni ban yi masa maganar lauya ba, saboda wallahi har gobe ina ganin mutuncinsa, saboda shi ya ɗauke ni ya kai ni lokacin da ban da lafiya.